الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه إلا القلب السليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da darasin wato littafin Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih al-Husaini na Kashf al-Ghumud wa Izalat al-Ilbas li As'ilat Sheikh Ilyas, mun tsaya a cikin wato tambaya ta biyu wanda take cewa wato 'yan ɗariƙa suna cewa Sheikh Ahmad Tijjani shine cikamakin waliyai, ya wannan maganan take? Kuma a cikin bayanin da muke yi lokaci ya iske mu, yanzu kuma za mu ɗaura inda muka tsaya a darasinmu yanzu. Bismillah.
ولا نمنع أحدا من أن يقول إن شيخه هو ختم الولاية، لأن الولاية مقام.
Wato Maulana Sheikh al-Islam radiyallahu anhu yana cewa ba mu hana kowa ya faɗi a kan shehinsa ko malaminsa cewa shi ne wato cikamakin waliyai. Saboda me? Ai wannan wani irin matsayi ne wanda kowa yana son malaminsa ya kai. Saboda haka idan ka ga malaminka ya kai, sai shikenan ka faɗa akan cewa malaminka shine kaza. To wannan ɗin nan faɗan da kai ɗin ba mu hana ba, sai kai ma ka yi ka faɗa. Na'am.
أو مرتبة يصل إليها كل ولي، وليس معنى ختم الولاية.
Wato a ainihin wannan wata irin daraja ce wanda kowane irin waliyi wanda Allah ya zaɓe shi, kuma mun yi maganan zaɓe a farkon darasi wanda ya wuce, kuma mun nuna, mun kawo misalai na halitta da kuma zaɓin da Allah ya musu iri-iri daban-daban, kuma wani akan wani, wani a gaban wani, wani a bayan wani, haka nan abun mataki kan mataki. To a hakan ma wannan ɗin nan ai wani irin matsayi ne wanda mutum zai kai shi. Akwai wanda Allah zai kai shi saboda ayyukan da ya yi, wato ayyuka masu nagarta. Akwai kuma wanda zaɓi ne na Allah, haka kaɗai zai ɗauka ya bashi. Mun kawo misali na mutane uku ko kuma jarirai guda uku wanda muka kawo misali a kansu. Wani Allah ya zaɓe shi da arziki tun kafin shi ya nema, wani Allah ya zaɓe shi da mulki tun kafin ya san meye mulki, wani kuma sai kaga Allah ya zaɓe shi da wani irin baiwa tun kafin shi ya san muhimmanci wannan baiwa. Wannan zaɓi ne na Allah, babu abun da yake sama da shi, abun da ya ga dama zai yi. Kuma wayansu haka ya zaɓa musu, wayansu kuma zai kawo su duniyan nan kuma ya ce musu ga hanyar da za ku bi, idan kun bi wannan hanyar ga abun da kuma sakamakon da zan muku. Wayannan idan sun bi wannan hanyar, su ma bin hanyar da suke yi nan zaɓi ne na Ubangiji, ba son rayin su ba ne, kuma ba ƙarfin su ba ne, kuma ba ikon su ba ne. Zaɓin Allah ne, ikon Allah ne, kuma abin da Allah ya so ne. Sai kaga sun dace, dacewansu ɗin nan da biyayya ɗin nan, sai kaga Allah ya zaɓe su da wannan. Wayannan Allah ya zaɓe su da aiki tun kafin su aiwatar, wayannan kuma Allah ya zaɓe su da aiki bayan sun aiwatar. Ashe kowanne zaɓi ne na Allah, ba zaɓi ne na mutum ba.
وليس معنى ختم الأولياء أنه لا يأتي ولي بعده رضي الله عنه.
Kuma akwai fahimta muhimmiya wanda har ma 'yan ɗariƙa ya kamata su sani, don akwai da yawa daga ciki suna amfani ko kuma suna tunanin cewa idan an ce khatmal wilaya ko kuma khatmal auliya, wato kamar bayansa babu wani waliyi wanda za a yi zai zo. A'a, ba haka ba ne. Wato fahimtar ba haka ce, ba haka ba ce. Wato Sheikh Ahmad Tijjani shi waliyi ne, kuma ya kai mataki na ƙololuwa wajen walitaka, amma wannan baya hana wato wani waliyi ya zo a bayansa. Saboda me? Saboda ai ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Shi waliyi ai daraja ne daga Allah. To darajoji a wajen Allah suna karewa ne? Ba sa karewa. Amma a zamaninsa aiko ba wanda Ya kai shi a wannan daraja. Kuma har ma zamanin da suka zo bayansa, ai gashi nan kowane zamani akwai shaida. Shin har yanzu, har zuwa lokacinmu na yanzu ɗin nan, kowane zamani za ka tarar cewa akwai wani ficecce a cikin addini daga ƙasa zuwa ƙasa zuwa duniya gaba ɗaya. Saboda haka ai zaɓin Allah baya ƙarewa, kuma baiwar Allah ba ta ƙarewa, sai dai ta mutane ɗin ta ƙare, su nema ya ba su, su nema ya ba su, amma wajen Allah abu baya ƙarewa. Saboda haka cewa Sheikh Ahmad Tijjani shine cikamakin waliyai, wannan tana nan, amma ba ta toshe hanyar cewa wani waliyi ya zo a bayansa ba. Ba haka ba ne, akwai waliyan da za su zo bayansa, amma shine cikamaki a ciki. Na'am.
لكن الشيخ التجاني رضي الله عنه بلغ أقصى قمة البناء.
Amma sai dai Sheikh Ahmad Tijjani ya kai ƙololuwa wajen wato walitaka, wato wajen sanin Allah, wajen kuma fahimta daga Allah, wato wajen tsoron Allah, wajen tabbatuwa a kan shari'an Allah, wajen sanin Alkur'ani da hadisi da ya tabbata a kai, wato ya kai matsayin da kowa zai yaba mar kuma kowa zai shaida mishi akan haka. Na'am.
الذي نسميه ولاية.
Wannan kuma shi ne wanda muke kiran shi walitaka, wato magabincin lamari, wato Ubangiji Subhanahu Wataala ya magabinci lamarin nashi.
فهو ختمها من هذه الناحية.
Wato shi ne cikamakin ta wannan fuskan, ta wannan fahimtan, ta wannan hanya. Na'am, a wajen almajiransa.
فإن معنى ختم الولاية المحمدية هو من تحقق بكل ما تحقق به من قبله.
Ma'ana khatmal wilaya al-muhammadiyya shine mutumin da ya gaskantu da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi tun daga alamu zarra har zuwa nafka fi sur, gaba ɗaya abin da dai manzon Allah ya zo ya yi magana da shi ya tabbatu a kai, kuma ya hakankince, kuma haka nan shari'an Allah nan wato sawu da kafa yana kai, da fahimtar da Allah ya bashi yana aiwatarwa ta wajen sani. To wannan shine abin da ake nufi da walitaka.
من قبله من الأولياء.
Kuma dukkan waɗanda suke gabaninsa daga cikin waliyai yana biye da su akan wannan fahimta.
ويرجع إليه كل من جاء بعده من الأولياء.
Kuma shi wannan waliyin da muna cewa ya cika makin auliya ɗin nan, bacin ya samu abun da waɗanda suka gabace shi da shi na wajen sani da fahimta, haka nan kuma na lokacin zamaninsa kuma babu wanda ba zai zo ya nema a gurinsa ba. Duk abin da ka zo ka nema na cikin taskar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to za ka samu shi a ciki ɗin kogi ne, sai ka ɗiba abin da kake so kuma ka bar sauran.
فكما أن في الشريعة يبعث الله لهذه الأمة في كل 100 سنة من يجدد لها دينها.
Kamar yadda ya tabbatu a cikin shari'ar musulunci, a cikin kowane shekara 100, wato a bayan kowane ƙarni ɗaya, Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan sa wani daga cikin bayansa wanda zai jaddada wato wannan shari'a. Wato ma'anan jaddada, wato zai sabunta wa'insu abubuwan da da ba sa nan, wa'insu abubuwan da an bar aiki da su, wa'insu abubuwan da suna so su gushe, zai zo ya sabanta su kuma ya zo ya aiki da su, kuma ya koya mutane su yi aiki da su. Kuma abin da ya zo sabo a zamanin nan, sai ka ga aje da shi nan ba za a samu fatawa a kai ba, a zo da shi nan ba za a zo fatawa da shi ba, za a samu fatawa a kai ba. In an zo da shi gunsa sai a samu dacewa, ya samu fatawa, ya bayar da fatawa, kuma fatawan ta samu dacewa da abin da Allah yake so a ciki.
فقد يجوز أن يربي الله تبارك وتعالى وليا ويرقيه ليكون ختما للأولياء في زمانه.
Wato Ubangiji Subhanahu wata'ala yana da ikon ya halicci wani, ya mayar da wani, wano ya bisa ya samu wannan kaifin fahimta, sa'an nan kuma ya zama jagora a lokacin da ya sa shi, wato bayan wannan shekara 100, saboda ci gaba da sabonta wannan addini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance kamar yadda ya bar shi ta wajen shari'a da tariƙa da haƙiƙa. Na'am.
فنحن لا نعارض في هذا.
Mu fa ba ma wato saɓani a cikin wannan fahimtar. Mu ma haka nan wannan fahimtar ɗin nan take nan tattare da mu. Na'am.
والمريد لا ينتفع بشيخه حتى يعتقد في شيخه أنه من أكمل أولياء زمانه.
Wal murid, al murid wato shi mabiyin wato sufaye, almajirinsu ana kiran shi murid, wato masoyin masu bin tafarkin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, masoyinsu wato almajirinsu ana kiransu murid. To shi wannan murid ɗin nan ai ba zai amfana da bin da yake yi wa mabiyan Allah salihai na kan wannan tafarki ba, sai dai idan ya ga sun cika masa ido a komi da komi, ya gansu suna sama da komi, sa'an nan zai amfana da su. Idan har shi ya bi wani malami ko kuma ya bi wani shehinsa, amma yana ganin wani nakasu a shehinsa, to yana bin sa ne amma ba zai amfana da shi ba, ba zai amfana da shi ba. Saboda haka ne a cikin Ruhul Adab Maulana Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim ibn Abdullahi Niyas yana cewa a cikin Ruhul Adab, wato watlu murabbiyan nasihan, ha, zuwa sauran baiti. Wato da farko ma kafin ka je ka kama hanyar nan ka bi masu bi, ka nemi wani wanda ya san hanya, wanda ya san irin abun da ake samu a hanya, wato duk wani abun da ake samu a hanya na wahala ko kuma na daɗi, ka samu wani wanda ya taɓa zuwa wannan wajen ya dawo, sa'an nan kai ma ka bi shi. Kada ka ɗauki wani wanda kana tafiya shi ma zai tambayi mutane hanyar ɗin haka take ne ko haka take. A'a, tun da farko ka samu mutumin da ya san hanya. Saboda haka idan murid, wato masoyin bayan Allah salihai, idan dai har yana so ya bi su, to lalle kafin bin su ɗin nan ya nemi wanda zai iya bin sa, wanda zai bi shi ɗin nan ya gan shi ya cika, musamman ta wajen tabbatuwa akan shari'ar musulunci, ta wajen kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk halin da yake ciki, a duk yanayin da yake ciki, a wajen faɗa ne ko aiwatarwa, kai har ma wajen tafiya ko tashi ko zama, duk wani motsin da kaga yana yi, idan kaga yana yi daidai kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yana aiwatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema da aiwatar, kuma ya hana kansa da abin da Allah ya ce a hana, to idan ka samu wannan, to lalle ka riƙe shi, za ka amfana da shi. Idan ka samu wanda bai kai wannan matsayin ba, to lalle kana cikin tafiya kuma wani lokaci za ka zo ka samu wani kwankwanto a zuciyar naka. Saboda haka wannan kwankwanton da zarar ya shiga, to kuma ba za ka amfana da shi ba. Na'am.
ومعنى ختم الولاية هو الولي الذي تحقق بجميع مراتب الولاية.
Kuma ma'anan khatmal wilaya, wato cikamakin waliyai ko kuma cikamakin walaitaka, shine mutumin da ya gaskantu da duk abin da shari'a ta zo da shi.
في ظاهرها وباطنها.
Wato ya kasance wannan abun a zahiri ne ana gani ana aiwatarwa wajen wato maqamal Islam, wato kamar yin sallah da azumi da zaka da hajji, ko kuma wato maqamal iman billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadar khairihi wa sharrihi, ko kuma maqamal ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To idan kaga a dukkan wayannan matakan gaba ɗaya mutum ya tabbatu a kai, yana da sani a kai, baya motsi sai abin da Ubangiji Subhanahu wataala ya nema a wajensa, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai sawu da kafa, to wannan fa ita ce wilaya. Na'am.
وهذا الولي يرجع إليه جميع أولياء زمانه.
Kuma wannan waliyi idan an same shi, dukkan waliyan zamaninsa za su san wane ɗin nan fa yana gaba da ni. Ko a cikin lamuran duniyan nan kun tashi da mutane a waje ɗaya, a gari ɗaya, a makaranta ɗaya, amma lalle kuna cikin aji ɗaya ma ka san wane ne ya fi ka, kuna gida ɗaya ka san wane ne ya fi ka, kuna cikin anguwa ɗaya ka san wane ne ya fi ka, wajen tsoron Allah ne, wajen tabbatar da wato sunna ne, ko kuma duk abin da ake so da mutum ya misaltu da shi na wannan shari'a, tabbas kai za ka san cewa wane ɗin nan Muna daidai da shi, wane ɗin nan ina gaba da shi, wane ɗin nan yana baya da ni. Amma ai an ce wai abin da ido, wato gani, abin da kake gani ɗin nan, haka nan abin da za ka yi aiki a kai a zahiri, kuma a batsini ya koma a gare ka, kai ɗin ka sani a zuciyanka cewa wane ɗin ne yana gaba da kai, ba sai an gaya maka ba. Na'am.
جميع أولياء زمانه فيما يتحققون به من الكمالات.
Wato dukkan waliyan zamaninsa za su samu nutsuwa da abun da shi yake faɗa, saboda me? Saboda dacewan da shi yake faɗa a kai. Na'am.
وهي مسألة لا تعلق لها بالأحكام.
Kuma ita wannan matsala ta walitaka ko kuma waliyi, ita ba ta shafi hukuncin cewa wannan in ka yi shi ga abun da zai zo ya same ka ba. Akwai misalin da shehi zai buga mana gaba. Na'am.
ويجب على المسلم أن يدرك أن مسائل هذا الباب كلها مبنية على حسن الظن.
Wato ya kamata ko kuma ya dace da musulmi ya san cewa matsalan walitaka abu ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, shi mutum ba shi da wani shiga a ciki. Saboda me? Saboda zaɓi ne nashi. To tun da zaɓin nashi ne, aiko mutum dole ya tsaya a bayan abin da Allah ya zaɓa din, ba dai ya shiga gaba da shi ba. Karrir albakan. Na'am.
ويجب على المسلم أن يدرك أن مسائل هذا الباب كلها مبنية على حسن الظن بالله وبعباده.
Amma abin da ake so da musulmi ya yi shine wato ka samu kyakkyawan zato ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala akan hukuncin da ya yi daidai ne kuma ka yarda da shi, kuma ka samu kyakkyawan zato akan bayin Allah cewa wannan ai bawa ne na Allah, saboda haka abin da Allah ya masa ɗin nan ba abu ne wanda ba zai yi ba, zai yi. Wato ka samu kyautata zato a kai. Na'am.
ولا يجوز القطع فيها إلا على هذا الأساس.
Wato babu wato ka yanka cewa wannan abun haka yake, a'a, ba haka ba ne. Kai dai ka kyautata zato, ka kyautata zato. Idan an ce wannan ɗin nan waliyi ne, to waliyi ne. Kuma martaban walitaka mun riga mun faɗa, duk abun da Ubangiji Subhanahu wataala shi ya so shi, ya halicce shi, to Allah shi ya gabinci wannan lamarin nashi, ya zama waliyin Allah. Amma mataki mataki da kuma martaba martaba ɗin ma shi ma nashi ne, wanda ya sa shi a gaba, wanda ya kashi baya, wanda ya keɓanta shi da wata daraja, to duk daga gare shi ne. Kai illa naka idan kamar wannan abun ka yarda da cewa wannan abun Allah ya masa, ka samu lada. Idan kuma kai baka yarda ba, ba za a tambaye ka a kai ba. Saboda na'am.
ولذلك قالوا إن أخبار الأنبياء محمولة على القطع.
Dalili ai abun da labari da manzanni suka zo da shi dole ne mutum ya karɓe su, ya yi imani da su, wannan dole ne. Abun da an ce manzo ya zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya faɗa, dole ne, tilas ne mutum ya karɓa, ya yi imani da shi kuma. Amma na'am.
وأخبار الأولياء محمولة على الرجاء والله الموفق.
Amma labarin walitaka ko kunan waliyi ai abu ne wanda ya ginu akan kyautata zato, kyautata zato, kyautata zato. Idan ka kyautata zato cewa an ce wali ne ka yarda, shikenan. Amma dan baka yarda ba fa, baka fita cikin da'irin musulmai din ba, kai ma musulmi ne. Sai dai yarda da shi da baka yi ba ɗin nan, baka zama kamilalle kamar wanda ya yarda da shi ba. Amma ai kai ma musulmi ne, kuma kai ma kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai ma waliyi ne. Amma cewa abin da manzanni suka zo da shi, wanda suka faɗa da kuma ainihin manzanci gaskiya ne, idan mutum ya yi imani da wannan, musulmi ne, mumini ne, na zamanin su ne ko na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ma ba mu hada da nasu din ba, imanin ma baya nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma na waliyi fa, na waliyi ɗin nan idan ya kawo labari, dama ka karɓa ba dole ba ne. Saboda me? In baka karɓa ba, baka fita cikin da'irar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Saboda haka wancan in ka karɓa kuma ka gaskata, wannan shine musulmi, shine mumini. Wannan kuma idan mutum ya ƙaryata, bai karɓa ba, yana nan a cikin musulmai, bai fita cikin da'iransu ba. Na'am.
والله الموفق.
Allah ya samu dace.
خامسا.
Wato tambaya ta biyar kenan.
يوجد في جواهر المعاني وفي غيره من كتب الطريقة الكثير مما يثير التساؤلات حولها ويحتاج إلى تفسير وتوضيح.
Wato tambaya ta biyar ta zo kamar haka, wanda shi Sheikh Ilyas yake cewa wato akan samu a cikin ɗariƙa ko kuma a cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a cikin sauran littattafai na ɗariƙa cewa me? Na'am.
كون أن في جواهر المعاني وفي غيره من كتب الطريقة
A cikin wayannan abu, na'am.
الكثير مما يثير التساؤلات.
Wato da akwai abubuwa da yawa wanda ake samu a cikin ɗariƙa, a cikin littattafai, da kuma abun da wayansu 'yan ɗariƙa suke faɗa, akwai alaman tambaya a kai. Wannan alaman tambaya a kai ɗin nan ya kasance mutumin ɗin nan shi da kansa ma ɗan ɗariƙa ne ko kuma wani musulmi ne daban, yana da kwankwanto ko kuma yana neman bayani ko kuma a ransa yana neman ya san wannan abun, wato a bisa ga bayani zahiri wanda zai sa shi wato ya kore masa duk wani kwankwanton da yake zuciyarsa ko kuma wani jahilcin da yake tattare da shi. Na'am.
ويستاءل الناس حولها ويحتاج إلى تفسير وتوضيح.
Kuma a cikin wayannan abubuwan mutane da yawa suna ta tambayan juna, wannan mene ma'anansa, wannan menene ake nufi da shi? Kuma wayannan muna neman, wato yana neman fayyacewa, yana neman bayani, yana neman wato a gaya mutane, a fassara musu ma'anan wannan abu.
فهذا صحيح ونحن لا ننكر هذا.
To Maulana Sheikh Islam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu yana cewa wannan tambayan tana nan kamar yadda ya faɗa. Tabbas mu ma ba ma inkari da wannan, da akwai abubuwan tambaya a ciki da yawa wanda suke neman bayanai, wanda suke neman a fassara su wa mutane su san su. Na'am.
لأنه ليس كل الذين كتبوا في الطريقة التجانية مثلوا دور الناقل الناصح.
To amma fa akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Ba dukkan wanda suka rubuta akan ɗariƙar Tijjaniya ko kuma abin da aka gani a cikin littattafan 'yan Tijjaniya, sawa'an su sun rubuta ko maƙiyansu suka rubuta ko wayansu dai masu neman bahasi suka rubuta, ba fa gaba ɗaya abin da aka gani ba ne a ce wannan abun a cikin ɗariƙa ba. Amma duk da haka ma ya kamata a bi salsala, a bi hanya wanda ta dace, wanda marubuta sun yarda da ita, a duba wannan hanyar nan a bi. Kuma da waɗanda suke rubutu suna bin wannan hanyar, da an samu wato kau da matsaloli da yawa a ciki wanda ake cewa suna da alaman tambayoyi.
مثلوا دور الناقل الناصح مثل الناقل في الحديث.
Da an samu waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kan wannan abun sun ɗauki matakin malaman hadisi wanda suka bi a cikin karɓo hadisai da tantancewa da fayyacewa wa mutane da kuma bin salsala da diddigi na karɓan waɗannan kalmomin da ruwayoyin, to da an samu sauƙi da yawa. Amma abun haka ne? Ai abun ba haka ba ne. Saboda haka ina ganin wato daga jin wannan maganan akwai shinshina abin da mutum zai je a cikin wannan maganan nan, tunda aka buga misali da wajen karɓo hadisi, za ka san cewa marubucin wannan maganan nan ya san me ake nufi da hadisi, me ake nufi da rijalar hadis, me ake nufi da sanadar hadis, me ake nufi da dukkan abin da ya shafi hadisi. Domin me? Kana misali da abin da ka sani ne, da abin da ka gani, da abin da ka ji. Kuma dukkan wato misali wanda zai kawo mana a nan, zai kawo mana ne a bisa sani na haƙiƙa yadda ake karɓar ruwaya. Da a ce an bi wancan hanya, da an samu kuɓuta daga sanin, daga wato kwankwanton ko kuma daga wato abubuwa da yawa wanda suna da alamomin tambaya, ba a so an shiga wani rudani a ciki ba.
يتثبت ويضبط النص المنقول.
Da wa'annan suka bi hanyar nan ta tabbatuwa na karɓar ruwaya, Na nassi, sa'an nan kuma sun bi sanad na mutumin da ya kawo, sa'an nan suka rubuta a cikin littattafansu, da an samu sauƙi. To ina ganin lokacin har yanzu gashi nan ya zo ya same mu, za mu dakatar a nan, kuma insha Allah a darasinmu na gaba za mu ɗaura inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu.